الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da addu'a da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Alhayyu Alƙayyum ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan hanyar daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Kuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙa mana. Dukkan wanda ke fama da abinci ko abun sha ko kuɗin makaranta ko kuɗin haya ko kuɗin magani ko bashi ya yawa a kansa, muna roƙon Allah ya yaye wa kowa a cikinmu. Waɗanda suke samari, Allah ta'ala ya buɗe musu hanyar yin aure na ƙwarai. Waɗanda suke 'yan mata, Allah ta'ala ya haɗa su da abokanan aure na ƙwarai, kuma ya daidaita tsakaninsu ya kuma saba hali. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan ibadu da muke yi da addu'o'i da muke a wannan wata mai albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Wuraren da muka kuskure a matsayinmu na 'yan adam, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, 'yan uwanmu da suke hannu kamar wanda ake garkuwa da su, ko da bandits ko kidnappers ko kuma 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke waɗannan laifuffuka na kashe mutane ko sace su, muna addu'a Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya taƙaita fitina da bala'i ya ƙare a kansu. Bayi masu neman zaman lafiya kuma, Allah ta'ala ya zaunar da su lafiya. Da yau da ikon Allah za mu tashi ne akan darasi na 17 ko a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445. Akwai 'yan uwanmu da dama da na samu labarin ba su da lafiya. Daga ciki akwai shugaban limaman Abuja da yake dan uwa ne, tare aka tashi a Gombe amma yayinmu ne, Dr. Tajuddin Yan Bello, kuma imam na Fuad Lubabidi a nan, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a Nigeria da Afirka. Ba da daɗewa ba na yi magana da shi, ya tafi jinya. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa jinya ta zama kafaran zunubansa ne. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da yake tsoro a jinya, Allah ta'ala ya nisantar da shi gare shi.
Dukkan abin da yake fata Allah ta'ala ya bashi a haka ya sauwaƙe masa. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa zuriyarsa albarka. Na biyu akwai ɗan uwanmu, amininmu, kuma babban ɗan kasuwa, Alhaji Ibrahim Gerawa, wanda sau da dama shekaru da yawa yakan ɗauki nauyin tafsiri a nan wurin da kuma ayyuka na alkhairi da yawa da yake yi, da yawa ba za su irgu ba, da shi da wansa da 'yan uwansa duka. Shi ma ba lafiya, muna addu'a Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Allah ta'ala ya sa ciwo da rashin lafiya din ya zama kafara ne na jiki. Allah ta'ala ya sawwaƙe, Allah ta'ala ya sawwaƙe, Allah ta'ala ya sawwaƙe. Haka kuma babban malami Sheikh Bello Yabo, shi ma na samu labari bayi da lafiya, har ma wasu darussa nasa ya tsayar saboda rashin lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya, Allah ya sawwaƙe, ya sa kafaran zunubai ne. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara wa iyalansa albarka, ya kuma ƙara albarka a cikin iliminsa. In akwai wani wanda ba mu da labarin bai da lafiya, 'yan uwan suna da yawa, ko na kusa ko na nesa, ko mai karantarwa ko mai sauraro, muna roƙon Allah ta'ala duka ya ba su lafiya, ya sawwaƙe jikinsu, ya sa kafara ne na zunubansu. Dukkaninsu muna addu'a da as'alullah al'azim rabbal arshil azim ay yashfiyakum, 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 as'alullah al'azim rabbal arshil azim ay yashfiyakum. Allah ta'ala ya sawwake, ya sa kafaran zunubai ne, ya kuma ba da lafiya. Mu ma Allah ya kara mana lafiya da imani. Dukkan 'yan uwanmu da ba lafiya, Allah ya ba su lafiya. In akwai tambayoyi masu ɗan ma'ana, Injiniya Ibrahim Sila, sai a karanta insha Allah. Allah ya mana jagoranci wajen amsawa da kuma sauraro. Na'am, bismillah.
To malam, kafin mu shiga tambaya, mu ma akwai masu tantance tambayoyi, akwai wato masu rubuto tambayoyi suna mana magiya, suna haɗa mu da Allah lallai sai mun mika tambayoyinsu, alhali kuma akwai ƙa'idoji da muke bi wurin tantancewa. Shine muke tambayar hukuncin wannan magiyan. Sai wannan tambayar ma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyayen
Wannan magiyan tsakaninku da su. Yanzu dai ni mai amsa ne, ba mai karɓan tambaya ba. Kuma shi yasa daman wayan da ake tura tambaya ba tawa ba ce, babu abin da ya haɗan da wayar, sai dai masu wayan suna nan masallaci. So in ka ji ba amsa tambayar ka ba, su ne, ba ni ba ne. Ni an karanta ne zan amsa. Amma dai kawai na sai da suka ce tambayoyi na musu yawa, kullum sukan samu kaman 500, kuma ƙwaya biyu ake amsawa a 500. So babu hikima ta magiya. A bisa ga tsarin da suka ce musu ke bi shine duk tambayar da aka amsa ta a tafsiri a nan ba sai an maimaita ba. So da haka haƙƙinka ne za ka yi tambaya, ka bi tambayoyin da aka yi tun daga fara tafsiri a nan. Wane shekara aka fara? 2016, 17, 18, 19, 20, 21st, 22nd, 23rd, 24. Waɗannan shekaru 9 aka yi ana tafsiri a nan. In an amsa tambaya tun da an amsa, to ba sa kuma komawa kanta, sai a nemi wanda ba taɓa amsawa ba. Wannan shi za a kiyaye, don wasu na da ɗabi'a sai mutum a yi tambaya bana ma amsa, shi bai damu ba, kawai ta dame shi, wai ita ma ta sai an amsa. To a tambaya 500 a zaɓi guda biyu, in an ce kullum sai an maka, to ina zai yi? Ko fada mun haƙura da tafsirin a minti 60 da muke a nan, muka ce tambayoyi za a amsa, in mun yi ƙoƙari shine mu amsa guda shida ko bakwai. To kaga a nan ma za mu saura da 493 a kullum. To ta za a yi? So ala ayi halin, ni ba na karɓan tambaya. Akwai masu karɓan tambaya, su ne su injiniya gashi nan a tsaye. So duk wani alaka tsakaninku da tambaya tsakaninku ne da shi, ba da ni ba. Amma dai babu dalilin magiya insha Allah ta'ala. A tura musu tambaya kuma a bi bayanta da addu'a. In ba amsa ba, insha Allah ta'ala za su yi ƙoƙari su ga sun karanta. In kuma amsa, sai ka nemi lokacin da aka ba da amsar ta a baya. Wallahu ta'ala a'alam. Na san dai suna ƙoƙari, amma ku ƙara ƙoƙari. Amma wannan bana ciki ne.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma, ya sanya Wato Aljannatul Firdausi ce makoma, amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, malam, dan Allah, dan Allah, dan Allah, har sau uku, a daure a amsa min tambaya ta, Allah ya bada iko, amin.
To har yanzu kaga ka karanta masa, kaga yanzu ka ba su satan an san kenan. To bismillah.
Malam, menene hukuncin kuɗin tsintuwa alhali kana cikin tsananin buƙata? Sako daga masoyinka dan Allah kuma takwaranka Isa Sa'id Saleh daga Jos.
Shaikhul Islam rahmatullahi alai a cikin Fatawa Kubura nasa a volume na 4, namba na 220, ya yi magana a kan wannan matsala ɗin, cewa idan abin da ka tsinta ɗin nan yana da ƙima, kana ɗauka ka ci, wannan bai halatta ba, haramun ne a musulunci. Wajibi ne na farko ka yi cikiya. Dogaro da hadithi da yake na Zaid bin Khalid al-Juhani rahmatullahi alai, wanda yana Bukhari yana Muslim. Bukhari rahmatullahi alai ya kashi a hadisi na 91 da yake bayani akan at-ta'arruf, cewa wa'arif wi'a'aha wa ifasaha, ka yi ƙoƙarin fahimtan wato kaman jakan abun da igiyar da aka ɗaure. Wato in ka tsinci abu, ka fahimci siffarsa ta hakika mai ka tsinta. In telefon ne, wane brand ne, me sunansa, Samsung ne ko Apple ne, na wane shekara ne, Pro Max ne ko kaza, ka fahimce shi. In ka fahimce shi mai kyau, sannan iya da screen guard ko bayi da shi, muna fahimta, kovansa wane iri ne, sai ka fahimta. In ka fahimta, sai ka yi announcement, sanarwa. Sanarwar nan ana so a yi kamar na shekara guda ne. Shekara ɗaya ake bincike, sai ka yi shekara guda kana bincike a kai. In abu ne mai kima, complete one year za a yi. Malamai suka ce wajen ma yin one year shine za ka samu kamar inda jama'a suke taruwa, kamar sau 2 a wata ko sau 3 a wata, mafi kankan da sau 1 a wata, sai ka ce, da Allah na tsinci wata waya, in akwai wanda yadda wata waya tasa muna bukatan ya zo ya bayani. Ko ka ce na yi tsintuwan wani abu na muhimmi da ake yawo da shi a aljihu daga lokaci zuwa lokaci, in akwai wani wanda na sai bata, to sai ya zo ya yi bayani. Kar ka faɗi sunan cewa Apple ne ko Pro Max ne ko kaza. In rashin gaskiya yawa, wani ma ba nasa zai ce nasa ne. Kuma kar ka yi irin bayani irin yadda na ji ana ba da labari a gida cewa wai wani ne ya tsintuwa, sai ya samu jama'a, sai ya ce musu, ka yadda abinka? Ya ce e. Kuɗi ne? Ya ce na'am. A bakan leda ne? Ya ce e. ₦11,000? E. Yan kaza kaza? Ya ce e. Har ma da kaza a cikin ledan? Ya ce e, haka ne, haka ne. Sai ya ce to ban tsinta ba. Zai ce a ka tsinta. Shi ya bayani komai aka ce, sai ce to ban tsinta ba. Ya ce a no, wannan bayanin ka tsinta. To ba a haka. A ka'ida shi ne sai ka yi bayanin na yi tsintuwan wani abu muhimmi da yawanci akan sa shi a waya ana yawo da shi, ana sa shi a aljihu ana yawo da shi, ko kuma in mota ce ko wani abu aka samu wani, sai a ce an samu wani abun hawa mai muhimmanci, in akwai wanda nasa ya salwanta ya zo ya bayani. To haka ake cikiya ɗin, kamar duk wata a yi sau ɗaya ko biyu ko uku. Amma haka kuma abin da wani ya sata ya yar, don ana irin wannan barayi su yi sata za su gudu ya gagara su yar, shi ma haka ake. Ko kuma abin da ka samu kai ma ka kwata a hannun wanda ƙarfi baka san ina mai shi yake ba, duka za a ajiye shekara guda. In an yi cikiya kamar shi na tsintuwa din, bayan shekara ba a sami mai shi ba, ya halatta a yi aiki da abin. Bayan waniya ana iya aiki da shi. In mai shi ya bayyana sai a miyar masa, in bai bayyana ba ana iya ci gaba da aiki da shi. Shekul Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ce in abu mara daraja ne ba sai an yi wannan bata lokaci ana cikiya ba, kamar yadda ya faɗa cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, mujalladi na 10, namba na 369, ya ce idan abun ba mai matuƙar muhimmanci ba ne, ba mai muhimmi ba, ana yaki da shi, kamar ka tsinci dibino ƙwaya ɗaya ko lemo ƙwaya ɗaya ko ɗan biskit haka, ko kuma irin asuwaki a cikin ledansa irin ɗan saudin nan ka zo ka tsinci ƙwaya ɗaya, ko kuma ₦10 ko ₦20 misali. Kaga abubuwa ne da ba su da wani kima mai girma, ko a wurin talaka ya san ₦10 a yanzu Tunda dai ba za ta ƙosar da mutum ba, ai ba ta da kima. To wannan daga an tsinta ana iya aiki da su, don ya dogara da hadisi na Abu Dawud rahimahullah, da yake hadisi ne hasan, cewa abin da yake bai da kima an yi sauƙi a kai, ana iya aiki da shi. Wallahu ta'ala a'alam. Don haka kai hali naka bai halatta ban abu ne mai kima. Ai mun ga yan agaji da yan keken NAPEP da suke tsuntuwa su yi cikiya, dalilin wannan sai Allah ya kawo musu alherin da ya fi abin da ma suka yi cikiya. Wannan kuma shine hakikanin wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ƙarshen aya ta 2 da farkon aya ta 3 a cikin suratul Talaq. Kaga in kai takawa to Allah zai baka mafita, sunnar Allah ne. Idan tsoron Allah da biyayya ga Allah ya sa ka tsinci wannan sai kai cike me shi, to sunna ce ta Allah, a gaggawa ko da jinkiri sai ya kawo maka alherin da ya fi wannan dalilin wannan abin da ka yi. Za ka kada ka riƙe ka yi cikiya, wannan tsoron Allah ɗin da ya sa kai Allah zai baka mafita kai kuma na abun da ya dame ka, don babin su daban, wannan tsuntuwa ne, wajibi ne ka yi cikiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ya Sheikh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce
Ni almajiri ne, na sha gaya muku ni menene, almajiri ne. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Na'am.
Yake cewa Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan iyaye, ya raya zuriya, ya kuma sa a gama lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum.
Sai yake cewa malam, tambaya ta ita ce, ni ne na baiwa abokina aron kuɗi, wato $200, a lokacin da dollar to naira yake 1660 naira. To yanzu malam gashi dala ya faɗi kuma bai biya ni ba. Shin malam yanzu in zai biya, zai biya ni a kuɗin rate ɗin da ake kai ne ko kuma zai wannan? Saboda da kasuwanci ne da riba na da zan ɗan samu wasu abubuwa a kai. Don haka nake roƙon malam ya amsa mu, daga Suleiman Abubakar.
Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin taba'a sabuwa tasa na Fatawa Islamiyya, volume na 2, namba na 414, ya ce abin da ya dace ka yi shine za a biya ka ne a irin kuɗin da ka ba da bashi. Wannan shine ka'ida da musulunci. Kuɗin da ka ba da bashi, irin wannan kuɗin ne za a biya ka da shi. Misali, ka ɗauki bashin dala 200 ka bashi, to idan ya tashi dawo maka da shi, ba damuwarka ne nawa ne canjin dala ga naira ba. Eh, yanzu yana nan wajen 400,000 ko sama da ko ƙasa da haka da kaɗan. Akwai lokacin da ya kai dala 1,000 kusan da 700 ko abin da ya kama da haka. Allah ta'ala ya ƙara wa kuɗinmu na Najeriya daraja da kuɗin Afirka ga baki ɗaya daraja. To a wannan halin ya zo biyan ka, a ƙa'ida kuɗin dala ɗin zai baka, zai ɗauki 200 ya miƙa maka. In dalan Amurka ne, irin ta zai ɗauka ya baka, shine ka'ida. Har ma Ibnu Usaimin rahimahullahu ta'ala yake karawa da cewa in a lokacin da za a ba da bashin sai aka yi yarjejeniya, zan baka bashin dala 200 a yanzu 17 ga Ramadana, za ka biya ni a ainihin 17 ga Shawwal, watan gobe, amma akan naira za ka bani. Sai muka yi agreement, sai ya ce to riban nasi'a na shiga ciki, yana iya zama riba. Saboda me? Saboda hadithin da na kawo lokacin da muke tafsirin Ali Imranan nan, ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Kaga Ali Imran aya ta 130. Karkashin wannan na kawo hadisi na Muslim rahimahullah da shi ya dogara na 1578 da yake cewa الذهب بالذهب والفضة بالفضة. Karshen sai ya ce yadan biyadin, mithlan bi mithlin, sai kuma ya ce sawa bi sawa. Sai ya ce fa idza ikhtalafu hadhihi al-asnaf fabi'u haythu fa idza ikhtalafa hadhihi al-asnaf fabi'u haythu shi'tum lakin yadan biyadin. Sai dai ya zama hannu da hannu. Idan kuɗi suka saba tsakanin naira da dala, babu dama a ba da bashi a naira a ce a biya a dala, ko a bayar a dala a ce a biya a naira. A kuɗin da aka bayar ake biya. Sai dai Idan ranar biyan ta yi, ba gobe ga biya ba, kamar 17 ga Shawwal ta yi, bayan wata ɗaya da aka zo biya, sai shi mai biya sai bijiro ce, zan iya baka a naira ko a dala, bayan kai naka a dala ka bashi, to kana da zaɓi. Kana iya cewa e, ba ni dalar da na baka. A kana cewa a'a, dala 200 zan karɓe ta a naira, amma kuma sai a bayar da canjin dala a naira na ranar da za a biya, ba ranar da aka karɓi bashi ko na jiya ba, ranar da aka yadda. Dole sai an bari ranar ta zo, sai a ce to a yau zan baka, kana son dala 200 ko kuma canjin dala 200 a naira na yau? To a nan ya zaɓa ya yi. Amma inda garin da aka ba da bashin ne a dala, aka ce za ka biya ni a naira amma a rana kaza, to wannan bai yi ba. Saboda hadisi ya ce fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u haythu shi'tum lakin yadan biyadin. Ana so ya zama a ranar da za a yi ne za a yi. Wallahu ta'ala a'alam. Don haka yanzu zai biya ka a dala 200 ne ko? In ka amince kuma ka ce a naira, to a ranar da zai biya ka sai ku yi duba menene canjin dala to naira na ranar sai a yi. Na'am. Muna cikin Ali Imran, darasi na 17 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445 insha Allahu ta'ala. Jiya mun tsaya akan daidai aya ta 136 ko? Inda Allah ta'ala yake bayani na 'yan aljanna masu muhsinai da muttakai da cewa ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilina. Irin waɗannan siffofi na muttakai da muhsinai bayan Allah na ƙwarai, sakamakon su aljanna da kuma gafara daga wurin Allah. Ita aljanna ƙorama na gudana ƙarƙashinta. Daga ƙarshe Allah ya ce wa ni'ima ajrul amilina, madalla da sakamakon aikin ma'aikata. Ashe aljanna ba ta masu bacci ne kawai a duniya ba ibada ba, aljanna ta masu bautan Allah ne da kuma kyautata wa bayan Allah wajen ciyar da su, tufatar da su, taimaka musu da musu hidima bisa ga yadda Allah ya karantar. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Yau za mu tashi akan aya ta 137 insha Allah. Bismillah, gwani Abdullahi Abba Zaria.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Ƙur'ani har ya kammala bayani akan siffofin bayi masu takawa da bayi muhsinai, yanzu kuma ya dawo da mu zuwa ga reflection, zuwa ga critical thinking na al'ummomin da suka rigaye mu. Allah ya ce qad khalat min qablikum sunanun, haƙiƙa al'ummomi da dama sun wuce gabaninku. Allah ta'ala ya sa sun shuɗe, sun yi rayuwa sun shuɗe. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Fanzuru, ku duba, kaifa ya kasance aqibatul mukazzibina, ƙarshen masu ƙaryata Allah.
Waɗanda suka ƙaryata abin da Allah ya faɗa, ku yi yawo a duniya ku ga yaya ƙarshen su ya kasance. Allah ya ce ƙadi, ƙadi malamai sukan ɗauke ta ta zama littahaƙiƙ ne, musamman idan ta zo ta a bayan fi'ili da yake mazi. Kadi khalat, khalat ɗin nan fi'ili ne mazi, past tense ne. To tunda bayan past tense ta zo, aikin da ya wuce, to duk inda ta zo tana ma'anarta shine haƙiƙa. Don haka sai ka ce qad khalat min qablikum sunanun, haƙiƙa al'ummomi da dama sun wuce gabaninku. Amma in ta zo a ainihin dab da fi'ili mudari'i, in babu ƙarina, ba littahqiq take zuwa ba, takan zo ne littaqlil, na nuna abu kaɗan ne. Qad yakunu hadiran wa qad la yakunu hadiran. Qad yakunu hadiran, mai yiwa ne zai kasance yana halasce, to kana nuna cewa probability kaɗan ne. In ka ce qad yakunu, baka ce qad kana ba. In ka ce qad kana, to ka tabbatar haƙiƙa haka ne. Amma ka ce qad yakunu, to yana iya zuwa ne littaqlil. Amma kuma wani lokaci Qur'ani yakan zo da qadi ya alamu, amma kuma littahqiq ne. Tun akwai karina kamar cin al'amarin da ya shafi ilimin Allah, in ya ce qadi ya alamu au qadi na alamu, to nan yakan zo littahqiq ne ko da fi'ili ne mudari'i, saboda ilimin Allah ya game komai da komai. Mafhum? Tayyib. Don haka qad khalat, haƙiƙa sun shuɗe, min qablikum, gabaninku ku sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma mu yanzu da muke karanta Qur'ani, al'ummomi da dama sun shuɗe. Sunanun, kalmar sunan jam'i ne na sunnatun. Sunnatun shine wata hanya ta rayuwa guda ɗaya. Sunan hanyoyin rayuwa. In an ce sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da ake nufi hanyar da ya biya rayu. So ita sunna ita ce hanyar rayuwa. To da aka ce sunan, jam'i ne, jam'un ne littaksir, jam'u taksir ne, an kassara ainihin siffa na mufradi a ciki, to sai zama sunan. Haƙiƙa al'ummomi da dama sun shuɗe gabaninku. Yanzu ka san sunanka, ka san mahaifinka, ka san kakanka, maybe ka san kakan babanka, maybe ka san kakan kakanka. A gidanku kaɗai ka ɗauka sai ka gane al'ummomin da yawa sun shuɗe. Ba ma wai a gidan wasu ko a wata ƙasa ba, a gidanku al'ummomin sun shuɗe. Akwai garuruwa a Najeriya a yanzu da sun kai shekara kusan 3,000, kusan shekara 3,000 akwai su, musamman ta ɓangaren North East akwai. In ka ɗauki gari irin Kano, da ɗaɗɗan gari ne, sama da shekara 1,000 mutane suna rayuwa a wurin. To wannan fa a Najeriya kenan. In ka je wasu ƙasashe za ka samu mutane, wani gidan ma za ka samu zuriyarsu a wurin sun kai shekara 4,000 ko 5,000. Musamman ka shiga irin wajen Siriya, wajen Misira, wajen Lebanon, wajen Palestine, wajen Isra'ila, za ka samu gida sun kai shekara 5,000 a wannan wurin suke zaune, ba su ƙaura ba, suna zaune a nan suke rayuwa, kuma haka tarihinsu yake. Sannan in muka duba magana, ka duba kuma duniyar da daddiya ce, babu nassi da ya gaya mana shekarun duniya ce duniyar nan shekaranta kaza. Amma kamar bincike na kimiyya irin National Geographic Society na America suka ce duniyan nan mafi kankantan shekarunta an kiyasta ta kai shekara biliyan 4 da miliyan 500. Biliyan 4 da miliyan 500. Ai kai ka san qad khalat min qablikum sunanun ne. Jama'a, ko shekara miliyan 500, amma ajiye biliyan 4 a gefe, ai maganar mai yawa ce. Shekara biliyan 4. Sannan in ka duba kiyastawa da aka yi, mu yanzu bisa ga binciken United Nations, adadinmu a duniya biliyan 4 ne da ɗan kaɗan. In ka ce ɗan kaɗan, maybe ya kai miliyan 100, biliyan 4. Amma suka ce waɗanda suka rasu a mutane, babu nasi a kai, adadinsu an kiyasta ya kai mutum biliyan 109. Biliyan 109, kaga kenan sun ninninka mu, sun ninka mu sau 10. A bayan ƙasa kana da biliyan 8 da kaɗan. Waɗanda suka koma ga Allah kana da biliyan 109 in alƙalumansu ya tabbata a bisa ga kiyastawa da suka yi, tun da babu nasi a kai. Kaga kenan ai maganar babba ce. Don haka qad khalat min qablikum sunanun, sai Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa. In kun yi tafiya a bayan ƙasa, me za ku yi? Ku ga yadda ƙarshen su ya kasance. Shi yasa tafiya a bayan ƙasa yana ƙara ilimi.
Yanzu ko mu da muke almajirai, kake karanta Ƙur'ani da hadisai, da irin su Gwani Abdullahi Abba da suke manya-manyan gwanaye, da waɗanda suka yi karatu na addini da zamani, yawo kaɗai in kai a duniya wani lokaci kada sai ya ƙara maka imani da Allah. Kawai sai ka gane lalle Allah Allah ne, ba ka da kokonto. Me dalili? Abin da idan ka ya gani, saboda laisal khabaru khal mu'ayana, wai gani ya kori ji. Shi yasa Bahaushe ya ce wai tafiya mabudin ilimi. Ita tafiya mabudi ne ta ilimi. Shi yasa Bahaushe ya ce wai na zaune bai ga gari ba. Wanda ya zauna wuri ɗaya bai je ko ina ba, bai ga gari ba. Shi yasa ko ka yi karatun addini za ka zama wayayye a shari'a, amma in sanin duniyan ka na da karanci, to sai ga a duniyancin kuma sai ka zama ba ƙauye. Wani kuma a duniyar wayayye ne, amma a ƙur'ani ba ƙauye ne. To in ka ya dace ka zama wayayye a addini, wayayye a ƙur'ani, sannan wayayye a duniya. Haka ake buƙata. In an shiga ƙur'ani, ku 'yan gari ne. Daga an ce street kaza za ka iya bi, in an ce road kaza ka gane, in an ce community kaza ka gane, ka zama wayayye. In an shiga harkar duniyan ka waye, ka santa, to wannan shine kololuwan wayewa. In ku ya zama dole sai ka zama ba ƙauye, to ka zama ba ƙauye a duniya, amma a ƙur'ani kai ba ba ƙauye ba ne. Karka babu ba ƙauye kamar wanda yake ba ƙauye a addininsa. In an taɓo duniya ko ina ka sani, ana ɗauko aya sai a ji ɗib kamar NEPA ta ɗauke wuta, ba ka iya ko motsi. Amma daga an fara labarin Barcelona, Madrid, an fara labarin Manchester, Liverpool, an je Ingila, ka san Dubai, ka san Abu Dhabi, ka je kaza. Amma ana taɓo Ƙur'ani an ce fala saddaka, sai ido ya rena fata, ba za ka iya kammalawa ba. Qul uhiya ilayya, shiru ɗin, ba labari. Hal sai riƙa tunani wacce ce, hal ata alal insani hinun, sai ya shiru. To wannan bai yi ba. In ya zama dole sai mun zama ƙauyawa, gara mu zama ƙauyawa a duniya, amma addinin mu ba ƙauyawa ba ne. Babu ƙauyanci da ya wuce mutum bai san Allah ba. Allah ya halicce ka, ya halicci iyayenka, ya baka wajen zama, ya baka rai, ya kula da kai, ya baka zuriya, kuma ka jahilce shi, ai baka masa adalci ba. Kuma ka zama ba ƙauye kan al'amarinsa, ai baka masa adalci ba. Shi yasa yana da kyau muna karatun addini mu zama wayayyu a addini, a Ƙur'ani, sannan wayayyu a mai rayuwa take ciki. Kar mu zama ƙauyawa a addini kuma ƙauyawa a duniya. Shi yasa Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yi yawo a bayan ƙasa. Arama, za ka yi ba mu misalan ko da aya ɗaya ko biyu da zai taimaka mu ƙara fahimtar wannan fasiru fil ardi ɗin gabanin mu ce?
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Allah ya saka muku da alkhairi. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahu qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zai zama Suratul Hajji, aya ta nawa, Ustaz Sudais? Na'am, 57. A ba haka ba ne. Na'am, aya ta 46, 46 ne. Allah ya maka albarka. Allah ya ce ku yi yawo a bayan ƙasa. Shin ba za su yi a bayan ƙasa ba don ya kasance suna da zukata da suke hankaltuwa da su, ko kuma kunnuwa da suke ji? Sai Allah ya ce ba ido ne yake makancewa ba, kunnuwa ne ke makancewa, ko kuma zukata ke makancewa, sorry. Walakin la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba ido yake makancewa ba, zuciya ke makancewa. Wannan aya tana karantar da mu cewa yawo a bayan ƙasa yana sa ka ƙara imani da Allah. Qulubun yaqiluna biha, ya zama zukatanka sun hankalta, sun gane lalle waɗannan halittun akwai wanda ya yi su.
Yanzu a nan Afirka kawai in ka je Victoria Falls, ruwa ne da ke zuba da kuma halittu na Allah a wurin yadda ya tsara shi. A nan Afirka wajen Zambia da Zimbabwe, in ka iya cikin natural wonders na duniya, wato abun mamaki da Allah ya halitta a duniya. Kawai ka je ka ga yadda ruwa yake zuba, ka je ka ga ayoyin Allah a wurin a nan Afirka, abun sai baka mamaki, sai ya kara maka imani da Allah. Shi Allah in kana da imani da shi, ko da ilimi ya ba wa ɗan adam ya kera wani abu, in ka gani sai ka ce Allahu akbar, Allah kenan. Yanzu wani in ya ga jirgin sama sai ce kai, injiniya sun yi nisa a duniya. Amma kai idan jirgi ya cafe ka ya je sauke lafiya, sai ka ce Allahu akbar, saboda ka san ɗan adam ai Allah ya bashi ɗan ilimi kaɗan yayi wannan abu, kai ka gane Allah ne yayi. To shi yasa Qur'ani yana son mu riƙa yawo da dan neman ilimi. Ilimi kala kala ne. Na biyu, Allah ta'ala ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha. Wannan zai zama suratu Muhammad, aya ta nawa? Aya ta 10. Allah ya maka albarka. Haka ne, aya ta 10 ne wannan. Allah ya ce ba za su yawo a bayan ƙasa ba su ga ƙarshen waɗanda suka rigaye su, dammara Allahu alaihim, Allah ya dirkake su, kuma ga misalansu ga 'yan baya da suka kafirce Allah, su ga yadda Allah ya yi da su. Dammara Allahu alaihim ya ce. Shi yasa asair fil ardi, yawo a duniya, yana ƙara ilimi. Imamu Shafi'i rahimahullah fa fatawoyi na addini da ya zaga wasu ƙasashe, ya zo Misira ya zauna, da kansa ya ta canja fatawarsa. Ya ce mai dalili? Yawon da ya a duniya da malaman da ya gamu da su ya tilasta fatawar da ya sai ya canja ta. Shi yasa sai a ce fatawarsa kadima ko a ce me ko jadida. Saboda me? Saboda kawai yawon duniya ya sa. In ka zauna waje ɗaya, na zaune bai ga gari ba. In ka san wasu ayoyi da hadisai kai yawo a duniya, imaninka da Allah karuwa yake yi. Ababe da dama Allah ba mu dama mun je wasu wurare ba dan dabarar mu ba, sai ya kara mana imani da Allah. Duk inda ka tsaya ka ga wata halitta, sai ka tuna wata aya da take magana kan al'amari da. Yanzu in muka shiga jirgi, ai ayoyi muke tunawa, ayoyin da Allah ya magana akan at-tayr musakharatin, sai ka riƙa duba ka ce ikon Allah. Amma wanda kuma bai gane sai ce kai, ai engineering, advancement in engineering yayi nisa. Amma kai kana shiga sai ka tuna fa, gabannin ka tuna dan adam, sai ka tuna Allah da ya bashi ilimi yayi wannan abun. Don in Allah bai bashi ba, zai iya yi ba. Shi yasa Allah ya ce ku yi tafiya, siru fil ardi, yawo a bayan ƙasa iya da daɗi, kuma yana ƙara wa mai imani imani, yana ƙara ilimi, yana kuma ƙara maka fahimtar addini da rayuwa da makamantansu. Ka je wata ƙasar ka ji ana yare, ka rasa yadda za ka yi communicating da su. Yanzu wani idan ya ji muna Hausa a rediyo baya ji, in ya matsa sai ya ji, sai sa masa ciwon kai. Mu yanzu muka kama tasha a nan, sai ka ji ana tafsiri da Canisanci. Akwai malamai sai ka ji suna wai wa'azi da Chinese. An taba tura mun clip, ina jin ayoyin da hadisai an faɗa, amma da Chinese wani cewa da ina kalkau da na tilasta sai na gane me yake faɗa, sai in ji kaina yana sarawa. Wani in yana maganar ka ce wai sai ka ji me yake, sai sama ciwon kai. Kuma kai ma an kana haka yake jin ka. Yanzu muna Hausa, wani sai ya rasa yanzu sai ikon Allah, yanzu fa suna gane me yake faɗa. Kuma ku kuna zaune babu wahala kuke ji. Shi kuma yana maganarsa da aran ma mai jan bakin da mai fasara, sai mu tsaya muna kallo, ikon Allah. So sai kana yawo a duniya kake ƙara fahimtar wannan. Fasiru fil ardi. A lokacin waɗannan ayoyi da aka saukar, as-sayr fil ardi mafiya yawa da ake da su a wancan lokaci din, za ka iya cewa guda biyu ne. Na farko sairul aqdam, tafiya da kafa, shine kaman a yanzu kuma sai a ce tafiya da keke da mashin da mota da jirgi. Su kuma da kafan shine jaki ko doki ko raƙumi. Sai na biyu akwai sairul qulub, tafiya da zuciya. Kawai zuciyarka ta zazzaga ta gani. In ka taba zuwa wuri ka dawo, misali ka je aikin haji irin da kafa na da, ka je Chad, Sudan, ka dawo, kana zaune sai ka riƙa tunanin ikon Allah, ka duba waje kaza fa, ka duba waje kaza. Shine sairul qulub, wato yawon duniya da zuciya. Musamman wurin da ka taba gani, ba sai ka koma ba, sai ka riƙa hakaitowa kana bibiya da Allah, duba irin halitta da Allah ya a wuri kaza, duba kaza da Allah ya. Shine yawo da zuciya, ba sai da kafa ba, da zuciya ma kana iya yi. To yanzu technology ya kawo kuma akwai abin da ake cewa virtual vacation ko virtual holiday.
Shi ma shiga cikin siru fil ardi. Ba ka da kuɗi ko ba ka da time ɗin yawo a duniya, akwai virtual reality da augmented reality. In aka haɗa su da 5G na network mai ƙarfi, kana zaune a nan wurin sai a ɗauke ka a kai ka ga Victoria Falls ɗin nan da ke Zambia da Zimbabwe, sai a kai ka pyramids a Egypt ka kalla. Daga nan sai a ɗauke ka sai a kai ka Diyar Samud ka kalla. Kana zaune a nan baka je ko ina ba, amma kana iya ga virtual reality na duk abubuwan nan a duniya. Akwai ƙasashen da yanzu ba sai ka je ka biya kuɗi ka tafiya ba, sai ka ce ina so na ga waje kaza da kaza da kaza, sai a shirya maka a baka time, sai ka zo ka zauna awa 1, 2, 3, sai a zazzaga da kai, kuma idon ka na ga abun yadda yake, yadda yake din haka za a nuna maka, a yi zooming wurin a nuna maka shiga. In London kake so da iyalanka ba kuɗin zuwa holiday, in ka gamsar da hajiya ta gamsu, sai ku tafi virtual holiday ko virtual vacation. Sai ta ce to ba sai an je vacation ba Alhaji, tun da rayuwa ta yi kunci yanzu, ga kaza da kaza, ga jarraban kaza, a yi haƙuri. Sai ku yi virtually, sai ku yi yawo a cikin London, ku zazzaga, ku shiga shaguna M&S ɗin nan ku zaga, ku shiga Clarks ku duba takalma, ku yi shopping ɗinsu online, ku zazzaga, ku tafi Eagle ɗin nan na London ku kalla, duka virtually, ba sai kun tafi ba. To akwai virtual vacation yanzu da ake. Kuma in a shaguna ne, kuna iya zuwa online sai ku yi shopping abubuwa, kuma sai a muku me? Sai a muku shifting a kawo muku, sai a muku shipping ɗinsu har zuwa ƙasar ku. Ana shipping kaya sai a kawo muku. Kaga kun je kun gani virtually, kun sayi kaya, kun yi shipping an kawo. Akalla kaga dai ko ba a gani ido da ido ba dai an ɗan rage kwarkwatan ido, an ɗan kashe wata. Bahaushe ya ce a rashin uwa akan yi uwar ɗaki ko? To tunda ba a samu wancan ba sai a samu wannan. To shi ma yanzu ya zama kenan an samu ci gaba da ya zama akwai virtual vacation, wanda yanzu ƙasashe da dama ana promoting wannan. Za a kai ka wurare da dama ka kalla, kuma kana zaune a gidanka babu inda ka je. Musamman waɗanda suka yi ritaya ba su ma iya yawo, sai a yi ta musu irin wannan suna gani suna jin daɗi, da wanda kuma arzikinsa bai kai ya yawo yadda yake so ba. Mafhum? Tayyib. Sai ku yi yawo, fanzuru, ku duba, kaifa kana akibatul mukazzibina, yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ya ƙare. Duk duniya babu wani babban mutum da ya ƙaryata Allah ya kai labari. Ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. Kana iya ganin bayan mutum, amma babu wanda isa ga bayan Allah, babu shi. Kuma babu wani mutum ɗaya a tarihin duniya da ya gagari Allah. Shi yasa ya ce fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibina, ku je ku duba ku ga ƙarshen masu ƙaryata Allah da masu ƙaryata masu isar da saƙon Allah, yayi ƙarshen su ya ƙare. Ai sun yi kasuwancin da fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su har ga Allah bai yi riba ba. Sun kasa amma ba su ci riba ba. Shine kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen su ya kasance. Akwai misalai da dama a Qur'ani. A ran ma ba mu koda ƙwaya aya ɗaya a Qur'ani da zai taimaka mu gane ƙarshen masu ƙaryatawa.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Magana sai Ƙur'ani. Kaga a nan mun samu misalai guda huɗu, zai zama Suratul Ankabut ko aya ta 40. Allah ta'ala ya ba mu manyan misalai guda huɗu a cikin aya ɗaya. Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne a cikin manya-manyan wanda suka juya wa Allah baya, suka bijire wa Allah, kowa mun kama shi da zunubinsa. Don me? Don Allah baya zalunci. Inda Allah zai kai mutum wuta, shi da kansa in aka nuna masa littafin ayyukansa, da kansa sai ya gane wutan ya dace ya je. In kuma Allah ya ɗanɗana wata al'umma bala'i tun a duniya, inda za a yi playing video na laifin da take wa Allah, ita da kanta sai ta gane abin da ya dace Allah ya mata kenan, bal ma ya sawwaka wajen yi mata azaba ne. Shi yasa ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowa a cikin manya-manyan mujirmai da suka wuce mun damƙi kowa da zunubinsa. Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiban.
Cikinsu akwai wanda muka aika masa da hasiban, ita ce iska mai tsanani, iskar da take ɗaukar mutane tana jifa da su, take cire bishiyoyi na dibino tana yadda su, kuma su halittu ne manya, su ne mutanen Annabi Lut. Ai kaga da iska Allah ya tame da su upside down. Ana gida, gida ya kai gida, sai a mai da saman ya koma ƙasa, ƙasan gidan ya koma sama, haka Allah ya halakar da su. Da me? Da kuma mutanen Annabi Hud, duka sun shiga ciki. Annabi Lut ma haka aka yi, su ma Allah ya halakar da su da iska, shine waja'alna aliyaha safilaha. So da haka su ma an yi kaman Annabi Hud, mutanen Annabi Lut, wato su ne Allah ya aiko musu da hasiban, iska. Sannan wa minhum man akhadhathu sayha, daga cikinsu akwai wanda ƙara da ƙara mai tsanani Allah ya damƙe su ya halakar da su, kamar mutanen wani annabi? Kamar mutanen Annabi Salih, da kuma wani annabi, da mutanen Annabi Shu'aib, duka duk su ma suna cikin waɗanda aka jarrabe su da wannan. Samudawa an musu, mutanen Annabi Salih an musu, su ma Allah Ta'ala ya turo ainihin ƙara mai tsanani, da wannan Allah Ta'ala ya halakar da su. Jama'a, mu gane mana, yanzu wannan ƙaran da ake yi ko a waya, wani lokaci in ka ƙura volume, ka sa ta a hands free, baka sani baka sa a kunne, ya kake ji? Sai ka ji kaman dodon kunnen ka zai mutu. To bare ƙara yayi tsanani, ka je ka ga gidajensu. Shi yasa fiyayyen halitta sallam ya karantar da mu yawo a bayan ƙasa, Ƙur'ani ya karantar da mu, amma idan za mu yi, mu yi ne don mu wa'astu, don mu ƙara imani da Allah, mu ƙara ilimi, mu ƙara wayewa a rayuwa, don mu bauta wa Allah. In ba haka ba, kawai mutum ya je wajen kallon jama'ar da Allah ya azabtar da su kawai don ya gani, kawai ya buɗe ido, ba don ya wa'astu ba, malamai suka ce baya halatta. Sai dai mu je don mu wa'astu. Akwai aidiya da Samud, gidajen Samudawa, a wace ƙasa yake yanzu? Na'am, yana ina? Eh, diyari Samud, gidajen Samudawa, yana wani wuri a duniya? Ina gidajen mutanen Annabi Salih yake? Na'am, yana Al'ula. Allah ya maka albarka. Sun rayu wurare da dama, amma wuri yanzu kana so ko Al'ula ka je a Saudiya, kana iya ganin inda suka rayu. Ka je ka ga irin gidajensu da suke yi, kamar dutse ne za a sassaƙe a shiga ciki a zauna. Har yanzu wurin yana nan. Fiyayyen halitta ya zo wucewa da sahabbai, sai yake ce musu: "La tadkhuluha illa bakina aw mutabakin li alla yusibakum ma asabahum." Hadisin iya Bukhari, hadisi na 4702. Yace kada ku shiga gidajensu sai dai kuna kaman kuka, kuna kuka ko kuna yin kaman kuna kuka, don kada irin bala'in da ya auka musu ya auka muku. Allah Ta'ala ya ce: "Wa minhum man khasafna bihil ard." A cikinsu akwai wanda ƙasa ta gicciye shi, ta halakar da shi. Kaman wa? Kaman Ƙaruna. Kaga Ƙaruna da ƙasa ne. Wa minhum man aghraqna. Daga cikinsu akwai wanda a ruwa ne, ruwa ya cinye shi. Kaman wa? Kaman Fir'auna. Da Ƙaruna da Fir'auna duka sun rayu a Misira ne, a yanzu a cikin modern day Egypt za mu ce. Shi Fir'auna daman ya rayu ne a nan wurin. Annabi Musa da aka tsinto a ka gidansa kuma ai a cikin Red Sea ne. Red Sea kuma shi ya raba ƙasashen wannan Larabawan da mu Afirka. Daga Afirka in ka ƙetare kawai Red Sea ne. So a wannan wurin aka tsince shi, kuma Red Sea din ya je har jikin Egypt. Mafhum? Tayyib. So kaga daga cikin su akwai wanda Allah ya halakar da mai da ruwa. Sai ya ce me? Wa ma kana Allahu liyadhlimahum. Allah bai kasance mai zaluntar su ba, sai dai su suka zalunci kawunan su. Shi yasa Allah Ta'ala ya ce: "Fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin." Mafiya yawan su yanzu akwai gidajen su, duka suna nan suna rayuwa. In ka ɗauki mutanen da ya shafi ko da sauran annaba, za ka samu abubuwan tarihin akwai a Jordan, akwai a Yaman, akwai a Yaman, akwai a Syria, akwai a Egypt, akwai a Israel.
Duka waɗannan suna nan. Duk waɗannan akwai wuraren tarihi na annaba manya-manya har a yanzu da kuma al'ummomin da aka halakar, ana iya zuwa a gansu. Idan wani abu ya sa mutum ya je kusa da wurin, zai iya zuwa ya gani, amma da sharadi don ya wa'astu, ya ga practical wa'azi, ba theory ba, ya dawo ya gyara. Ba kawai don ya je ya ga me aka yi wa wasu ba, a'a, don ya wa'astu. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Allah ta'ala ya ce haza, wannan, bayanun, bayani ne, liman? Linnasi, wa hudan, da shiriya, wa mau'iza, da wa'azi, liman? Lilmuttaqina. Allah ya ce haza, wannan, wanne kenan? Malamai suka ce abu biyu: na farko ƙur'anin, na biyu kissosin tun daga wasari'u ila magfiratin din har zuwa nan. Amma dai tafsiri gamamme shine haza, wannan ƙur'anin, haza bayanin, ƙur'ani bayani ne, linnasi, ga mutane. Ya ce a nan linnasi, bayani ga mutane, saboda ƙur'ani babu abun da ake buƙata a bayyana alal umum, wato generally, da ƙur'ani bai bayyana shi. Babu wani abu da kake nema a dunkule da ake so a bayyana wanda ƙur'ani bai bayyana shi ba, sai dai in mutum bai sani ba. Menene misali a rama? Ba muku aya ɗaya akai akan ƙur'ani bayani ne. Hadha bayanun linnasi, bayanin ƙur'ani. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء.
ونزلنا
عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Jazakumullahu khairan. Wani sura wannan? Suratul Nahl, aya ta nawa? Eh, 80 da? Allah ya maka albarka. Haka ne, aya na 89 a cikin Nahali. Allah ta'ala ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Shine muhallu shahid. Mun saukar maka Qur'ani, sai ya ce tibyanan. Tibyanan daga bayanun ne, haza bayanun, wato Qur'ani bayani ne na komai da komai, kuma shiriya ne da rahama da bushara ga suwa? Ga wanda suka yi imani da Allah, suka musulunta. So kaga tibyanan likulli shay yana fasara hadha bayanun linnasi. Da ya ce kuma sai ya ce linnasi, bai ce lil muslimina ko lil mu'minina ba. Saboda me? Qur'ani an aiko shi duk mutanen duniya ne. Wanda ya saurara, ya fahimta, ya yadda, ya imani, ya zama hujja gare shi. Wanda kuma bai yadda bai karyata, ya zama hujja a kansa. Shi yasa shi Qur'ani hujja ne, ko ya zama hujja ta tsira, ko ya zama hujja akan mutum na me dalilin da ya zaba wa kansa halaka. Akwai misali a Qur'ani a ramma?
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا؟ فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا وماتوا وهم كافرون.
Aya ta biyun ka sake ta aramma.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya muku albarka.
Misalai guda biyu da ke bayyana mana Ƙur'ani yana zama tsira ga waɗanda suka yi imani, yakan zama kuma yanke hujja ga wanda ba su yi ba. Na farko, ayar da aran mai ba mu, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun liman lil mu'minin, sai ce wala yazidu zalimina illa khasara. Zai zama cikin Isra aya ta 82. Muna saukarwa a wannan Ƙur'ani abin da yake waraka ne ga rahama da muminai, amma azzalumai baya ƙara musu sai asara. Saboda me? Saboda hujja zai zama a kansu. An karanta, sun ji, sun gane gaskiya ne, ba su amince ba. Shi yasa a duk duniya idan mutum iya so ya tsira, sai ya kauce wa son rai. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Wani lokaci hatsarin son rai ya fi na jahilci. Ba wai a kullun ne jahilci ke hana abi gaskiya ba, ba sai a Ƙur'ani ba. Gaskiya ko a babin mu'amala, gaskiya ko a babin shaida akan mutane, babu abin da ke halakar da wasu son rai. In iya da son rai, ba zai taɓa fahimtar gaskiya ba. Shi gaskiya shine abin da ransa yake so. Wannan kuma ba siffa ce ta mutumin ƙwarai ba. Siffa ta mutumin ƙwarai, ko a labari ne, ko a addini ne, ko a mu'amala ne, ko a shaida akan mutane ne, ko a shaida akan kaya ne da ake aiki da su na yau da kullum, mu riƙa zama masu adalci da karɓan gaskiya da kuma karɓan hujjar da ta fita mu ƙarfi mu batta mu. Wannan shine siffar mutumin kirki. Ba sai a cikin wai karan yin sallah ko zakka ko azumi ba. A mu'amala da mutane, a shaide ka, duk inda aka baka hujja da tafi hujjar ka ƙarfi, zaka karɓe ta. Wannan muhimmi ne. Duk abin da ya fi hujja ta ka ƙarfi, za ka karɓa. Shi sa Allah ya ce amma azzalumai bai ƙara musu komai sai asara. Misali na biyu da na ce a rama maimaita, ya ba mu ayoyi biyu ne cikin Suratul Tauba, aya ta 124 da 125. Aya ta farko, wadda suka yi imani da Allah, Ƙur'ani yana ƙara musu mai imanan da Allah, wahum yastabshirun, saboda imani. Wa amma alladhina kafaru fazadatuhum rijisan ila rijisihim wa matu wa hum kafirun. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna. In ka kai ta 126, wanda bai karanta ba, kaga waɗanda suka yi imani, Allah ya ce fazadatuhum imanan. Masu imani da son gaskiya da kaucewa son rai, in suka ji ƙur'ani sai imaninsu ya ƙaru, biyayya da Allah ta ƙaru. Amma wanda a cikin zukatansu akwai ciwo, wannan ba sai wanda ba suka kafirce Allah ba, har a cikin munafukai da suke cewa sun imani da Allah, sai ce fazadarhum rijisan ila rijisihim, sai a ƙara musu ƙazanta kan ƙazanta, dauɗa kan dauɗa, najasa kan najasa, sai su juya wa Allah baya. Wani dalilin ƙur'ani zai je aljanna, wani kuma dalilin wannan zai tafi wuta. Saboda me? Saboda ya ji gaskiyan ya ki aiki. Kuma wannan ba ana magana akan fa wanda ma bai imani da ƙur'anin ba. Nawa ne suka yi imani da ƙur'anin suka ƙi binsa? In ka ga ya yarda da ƙur'ani inda ya dace da son ransa ne, yana dacewa da son ransa ka ce haba, ai ni na san za a samu aya akai, ai ni na san za a samu aya. Inda aka faɗi abin da ya saba son ransa, ce ka san shi addini fa daman yana da sauƙi, shi kansa daman Allah ya ce kai abin da za ka iya ne, abin da ba za ka iya ba kawai Allah ma da kansa ya ce ka bari. To yanzu ya zama mai fatawa, kuma da Hausa, babu ayat da Larabci. Duk inda yake neman zillewa, to zai iya wa Allah ma ƙarya dan ya zille. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa Allah ya ce hadha bayanun linnasi wa hudan. Shi Ƙur'ani bayani ne ga dukkan mutane, amma kuma shiriya ne da kuma me? Da wa'azi ga mutane masu takawa. Bayani ne ga mutane, amma shiriya ne da kuma wa'azi ga masu takawa. Kaga ashe shiriyar kawai ga mai takawa ne. Shine fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa ammal ladina kafaru wa ammal ladina fi qulubihim zaygun maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim, ko kuma wala yazidu zalimina illa khasara. Waɗannan ayoyin da arama ya kawo, Isra'i 82, Tauba 124 da 125, har ma 126, za ka gane cewa Ƙur'ani bayani ga mutane ne, ko ya zama hujja gaba gare ka, ka ji ka yi aiki ka tsira, ko hujja akan mutum ya ji ya ki aiki da shi, ya zama kuma dalilin halaka. Allah ta'ala ya kare mu da halaka. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ya kara mana fahimta Allah ta'ala ya ba mu ikon bin gaskiya duk inda take. Allah ya ba mu ikon riko da gaskiya a cikin addini da mu'amala da rayuwa. Ya ba mu ikon ƙauracewa ƙarya a addini da mu'amala da rayuwa. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Sai mu yi kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.